بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة المسلمون. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya sauka mana rayuwa zuwa wannan safiya mai albarka, safiyan 10 ga watan 12, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1442. Kenan 10 ga watan Zulhijja shine ranar da al'ummar musulmi ko ina a duniya ake haduwa domin a gabatar da wannan ibada na sallan Idul Adha, wato idin sallan da a bayan an sallame daga sallah aka yayyanke yanke na layya. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'iman da ya yi mana ya sauka mana rayuwa zuwa wannan safiya. Muna gode masa, muna ƙara roƙonsa Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka mana rayuwa, ya sanya albarka a cikin rayuwarmu. Bayan haka, kafin malamanmu su zo wanda suke mana faɗakarwa, kafin liman ya zo, shi imam namu na Gwarin Fesi, ya kamata mu ɗan tashi mu tunatar da kawunan mu ko da kalmomi kaɗan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace da abin da za mu faɗa a wannan guri mai albarka. ‘Yan uwa maza da mata, wannan babban rana ne ƙwarai da gaske da duk wani mumini da mumina, duk wani musulmi da musulma, wannan rana ne na musamman, ranan idi na sallar layya ko na yankan layya. Abin da ake yi a wannan rana na farko, kamar yadda wato aka gabatar a masallatai daban-daban, shi ne musulmi zai yi wanka ya sa kayansa waɗanda yake mafiya kyawu daga cikin kayayyakin da ya tanada wa kansa. Sannan zai taso daga gidansa yana waɗannan kabarbari da muke ta yi: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Waɗannan su ne kabarbarin da za a zauna ana yi lokacin da mutum ya zo a filin idi. Filin idi, yadda malamai suke faɗakar da mu, ba a sallan nafila, saboda filin idi ba a kaddara shi a cewa ka shigo filin idi ka zo masallaci, ba sai ka yi tahiyyatul masjid ba. Kawai zama za ka yi, ana so ka yawaita waɗannan kabarbari: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. ‘Yan uwa musulmi, wannan rana akwai waɗansu abubuwan da yaka kowane mai rai, ko wanda yake rayuwa ko wanda yake raye, Allah ya kaddara masa ya zo masallacin idi, to ya tuna waɗansu abubuwa kamar haka. Na farko, ka tuna cewa akwai miliyoyin mutane waɗanda bara an yi sallar idi a ko'ina a duniya tare da su. Yadda nake jin daɗin rayuwana, yadda kake jin daɗin rayuwanka, yadda kowa ke jin daɗin rayuwarsa, haka suke ji. Amma Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa ya saukar da malakul mauti ya tafi da su, ba su tare da mu a bana. Suna can a gaban Allah, suna can a barzahu, suna can a madakata, madakatan da tun ran da ɗan adam na farko ya rasu, yana nan a wannan madakatan a barzahu, yana jiran sai ran da Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci mala'ika Israfil ya yi busa a cikin kafo, duniya ta tashi, kowa da kowa ya mutu. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala gwargwadon zaman da za a yi a wannan ɗan tsakanin yana nan tare da waɗanda suka mutu a wannan lokacin. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ba da umarni kuma mala'ika Israfilu shine mala'ikan da zai sake busa ƙaho. Idan ya busa ƙaho, sannan kowane ɗan adam duk wanda yake a ƙarƙashin ƙasa zai fito. To mu tuna cewa wannan zama na barzau, zaman da ake yi tsakanin zaman duniya da tashin kiyama, wannan zama mai tsawo ne ƙwarai da gaske, ba wanda ya isa kwatanta wannan tsawon wannan zama. Kuma wannan zama na barzau a wannan ɗan takaitaccen rayuwa na duniya, a nan ne mutum zai yi wa tanadi wannan zaman, dogon zaman da za a yi Zauna a ƙarƙashin kasa, ko kuma duk inda mutum ya samu kansa yana nan a barzau, ko ya mutu a bizne shi, ko namun daji su cinye shi, ko ya mutu a teku, kifaye da dabbobin da suke cikin ruwa su cinye shi, duk dai yana nan a barzau, yana nan a wannan madakatan. Abin da ya aikata a duniya shine zai sa taya shi zama a wannan gurin, shine zai zama masa ni'ima, shine ko kuma ya zama masa akasin haka. Ko da ka al'ummar musulmi ya kamata kullum musulmi yana faɗakar da kansa cewa lallai fa wancan dogon zaman da za mu yi a cikin kaburukanmu a nan duniya, ɗayan nan takaitaccen rayuwa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wannan al'umma tawa mafi yawansu za su bar duniya ne baina 60 wa 70, tsakanin shekara 60 zuwa 70 kowa mafi yawa ana ake mutuwa. Waɗansu ma ba su kaiwa haka. Wani ma ran da ya zo duniya a ranan Allah zai turo mala'ika ya ɗauki rayuwarsa, wani ma ba zai zo da ran ba. A wannan ɗan takaitaccen rayuwa za ka tanada wa kanka, zan tanada wa kaina, kowa zai tanada ma kansa wancan dogon zaman. Wannan dogon zaman ba wani abu ba ne illa iyaka abin da ake nema ga musulmi, ka zama kana da imani, kana da cikakken tauhidi, aqidanka mai kyau ne bata gurɓace ba, sannan kai ƙoƙari ka bi da kyawawan ayyuka, ayyukanka na gari, ka tabbatar da cewa duk abin da dokan da Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam abin da suka ce maka ga yanda za a yi, kai ƙoƙari ka yaki shaidan, kai ƙoƙari ka yi biyayya ga Allah, kai ƙoƙari ka yi biyayya ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine zai ba da dama zaman da mutum zai yi a barzau ya zauna cikin ni'ima, ya zauna cikin kwanciyar hankali, ya zauna ana ƙofano masa ni'imomin aljanna yana kwanciya cikin kabarinsa. Allah subhanahu wataala ka samu dace da wannan ni'imomin da za mu samu a barzau. Allah subhanahu wataala ka samu dace. Bayan haka ya ɗan uwa musulmi, wannan haɗuwa tunatar da mu ne da cewa lalle akwai haɗuwan da za a yi a gaban Allah ran tashin kiyama, wanda kowa da kowa zai zo, dukkan halittun duniya za a tara su, dukkanin mutane da aljannu, hatta dabbobi za a tara su su yi wa juna su hisabi. Wanda ta zalunci ɗan uwanta ko ta soke ta za ta zo ta rama. Idan ta rama, sa'an nan a ce da dabbobi ku kasance turɓaya, sai su zamo turɓaya, sai a bar ɗan adam da su da aljanu su ne za a yi wa hisabi. Shi yasa a cikin suratul Nabai Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin cewa akwai randa mutane waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar ƙarshe ba, ba su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, za su gaya wa kawunansu, ya Allah, ina mu ma da mu kasance turɓaya yau, mu kasance kamar turɓaya mun zama kaza, kamar yadda dabbobi suka zama kaza, ba za a yi mana hisabi ba, ba za a tambaye mu ba. To wannan rana na yau yana tunatar da mu irin wancan taron da za a yi a gaban Allah ran tashin kiyama. Yawma tubla sara'iru fama lahu min quwwatin wala nasir. Ranan da za a tona asirai, abin da duk mutum ya yi a ɓoye, in dai bai tuba a gaban ko kuma bai tuba kafin ya je gaban Allah ba, to ranar za a bayyana wannan laifin. Za a ce maka rana kaza ka zauna guri kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka aikata kaza, ka aikata kaza. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kira wannan ranan ranan tonon silili, yawma tubla sara'iru, ranan da za a buɗe ma ɗan adam duk abin da ya aikata a duniya. Saboda haka wannan taro namu na ranar Idi yana tunatar da mu cewa kamanceceniya ne da yadda za mu taru a gaban Allah ran tashin kiyama. Abin da ya shawara gare mu shine ni in tanadi, kai kai tanadi, kowa ya tanadi, ya san cewa fa lalle tabbas babu makawa akwai ran da za mu haɗu a gaban Allah, za a yi taro na babu wani irinsa a baya, ba taɓa yin irinsa ba, kuma a gaba ba za a sake yin irinsa ba. Shi ne ran da za a yi wa kowa hisabi. Wannan haɗuwa namu na shekara-shekara a irinsa ne ake haɗuwa idan Allah subhanahu wataala ba mutane iko na su je aikin hajji, ba kamar waɗannan shekaru ba da aka takaita al'amarin saboda wannan musiba, wannan annoba, wanda malamai da yawa suka ce abin da mutane suke aikatawa ne Allah yake jarrabar su da ibtila'o'i iri-iri na cututtuka da na tashin hankali, domin masu hankali daga cikin musulmai su san cewa lallai fa abin da mutane suke aikata shi ke ja musu waɗannan bala'o'i. Har aka samu bara da bana ba a yi irin cikowa na aikin hajji ba, illa iyaka waɗanda suke zaune a Saudiya kalilan, irin da jiya suka hau Arfa, yau suna nan suna ƙarasa ko kuma suna ci gaba da ayyukansu na aikin hajji. To taron da ake yi a Makka, musamman a hawan Arfa, yana ƙara tunatar da al'umma cewa yadda za a haɗu a gaban Allah, yadda za a haɗu a sake a siffa iri ɗaya, yadda mutanen biyu da suke aikin hajji suka sa harami, ba wani wanda zai sa wani harami wanda yake da kala. Ya ce ni mai mulki ne ko ni mai kuɗi ne ko ni ba zan sa farin tufafi ba, a'a. Wannan yana ƙara gwada mana cewa al'ummar musulmi haɗuwa ne na musan cewa mu al'amarin mu ɗaya ne. Mahaliccin mu Allah subhanahu wataala shi kaɗai muke bautawa. Manzo Rama sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai muke bi. Ba wani musulmin da zai ce a ni ga wani annabin da zan bi, a'a, mun yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dukkanin annabawan Allah da manzannin Allah ɗaya suke a wajen mu. Yadda muke haɗuwa a nan mu bautawa Allah mu da kalma guda ɗaya, mu karanta Fatiha, mu yi sallah, kowa haka yake yi, yana gwada mana cewa lallai al'ummar musulmi mu haɗa kawunanmu, mu riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar mu bar ɗaya ya zo ya rarraba mu, waɗannan su ɓangare su yi can, waɗannan su yi haka, waɗannan su yi haka. To sai Allah subhanahu wataala sai ya ɗora makiyanmu a kanmu. Saboda haka wannan tunatarwa a takaicin takaitawa ina jawo hankalinmu tare da tunatar da mu cewa kar mu manta da yau rana ne na waɗannan kabarbari. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kuma idan limai ya zo a hudubar tunatar cewa zai tunatar da mu cewa lallai duk wanda yake da lahiya, manzo Rama sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani ibadan da ake so a rana makamarcin ta yau.
Mutane ya fara fitowa.
Babu wani aikin ibada da ya fi falala ya fi daraja a gaban Allah madaukakin sarki ran tashin kiyama kamar mutumin da Allah ya ba shi iko na zai yi layya ya yi layya a yau. Mutum ya yi layya shine ƙololuwar aikin ibada yau, kuma ka yi layyan nan domin Allah, saboda mutane da yawa ce ɗaya yana ribatan mu. Wani zai yi layya saboda abokinsa ya sayo rago kar a ce shi ma bai yi ba. Wani zai yi layya saboda uwar gidansa ko amaryarsa sun matsa masa cewa dole sai ka yi layya, ko za ka karɓo bashi sai ka je ka karɓo bashi ka zo ka yi wannan layya. A'a, aikin ibada ba a yin sa don kowa, ana yin sa ne don Allah, ana yin sa ne don neman yardan Allah, ana yin sa ne don koyi da manzon Rama sallallahu alaihi wasallam. Yake yin layya wato sunna ne na kakanmu Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda haka idan mutum ya yi ikhlasi ya zo ya yanka ragonsa, ya sa iyalansa a cikin wannan yankan, dukkanin su za su samu lada. In ka zo yanka rago, ka san cewa family ka babban family ne ba su samu daman yin layya ba, sai ka yanka da niyyar cewa dukkanin ku kun yi layya, duk Allah zai ba ku lada. Saboda haka ana layya ne saboda me? Saboda neman yardan Allah da koyi da manzon Allah da kuma kakan Annabi Ibrahim, ba don nuna cewa na wane ya fi na wane ba, a'a. Sannan ana tunatar da ni cewa yadda muke haɗuwa mu yi ƙoƙari mu zo mu liman ya zo mu yi sallah raka'a biyu don Allah. Daga cikin muhimmancin haɗuwa a idi shine idan aka yi sallah raka'a biyu, bayan waɗannan kabarbari da liman zai yi mana muna koyi da shi. Saura da idan aka sallame, liman zai zo ya yi mana huɗuba, ya ba mu saƙon da yake ɗauke da shi na wannan shekara. Abin da yake gani ya kamata mutane su sani sai sanar da mu. Sa'annan bayan haka sai a yi addu'a, liman ya roki Allah, kai ma lokacin da liman yake mana addu'a, ka daga hannayenka ka ce ya Allah bukatu na kaza da kaza da kaza, ya Allah iyayena da suka rasu, ya Allah iyayena da suke raye, Allah Ubangiji ka shiryar da ni da su, Allah kai mana muwafaƙar samun aljanna.
Dukkan wani bukatunka na addu'a ka gabatar da shi lokacin da liman yake addu'a. Amma abin mamaki, sai ka ga rana guda ne, rana guda ne daga yau in mun yi wannan idi, sai wanda Allah subhanahu wataala sai ta rayuwarsa sai nan wata tara, wata tara ake abun nan. Don Allah a saurari liman yayi huduba, a yi addu'a tare da shi, don Allah kar a watsa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.